إياك نعبد وإياك نستعين. اهدنا الصراط المستقيم، صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين، آمين. اللهم صل على سيدنا محمد الفاتح لما أغلق والخاتم لما سبق ناصر الحق بالحق والهادي إلى صراطك المستقيم وعلى آله حق قدره ومقداره العظيم. سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين. وقال في حديثه صلى الله عليه وسلم، ma'aikin Allah ya faɗa a cikin hadisin shi wanda Abu Nu'aym ya rawaita a cikin Dala'ilun Nubuwa. Abinda manzon Allah ke faɗa yana cewa lamma na sha'atu, lokacin da na taska, na girma, na fara tasawa. An san sai na Rasulullahi sai da ya tasa, to manzon Allah sallallahu alaihi wasallam yayi kiyo, yayi ma mutanen Makka kiyo kuma sun biya shi. To shine ke cewa lamma na sha'atu buggidat ilayya al-asnamu wa buggida ilayya ash-shi'r. Sai aka samu kin gumaka, ba ni ƙaunar gumaka, kuma sai aka samu kin waƙa. Abin da ya sa manzo Allah aka samu kin waƙa, saboda kada ya zo da wani abu a ce ai dama mawaki ne, ai dama yana sha'awan waƙa. Saboda wasu ma'aunan na ayoyin Alƙur'ani za su iya baka ma'aunan waƙa tsaf. Wanda ya san waƙa zai iya auna wasu ayoyin na Alƙur'ani da waƙa, da ma'aunin waƙa sun hau daidai, amma ba waƙa ake nufi ba, saboda hikima ta Alƙur'ani. Inda manzon Allah mawaƙi ne, ya ce to ai kun ga dama, ai ya dama ya ƙware, gwane ya ƙware wurin waƙa, shi yasa yanzu ya zo da waƙa da ma ba wanda ma iya irin ta. To tuni sai Allah ta'ala ya sa manzon Allah ƙin gumaka dan kada ya ƙaurace masu.
Ko da zaka ga wata wannan to abin da Ka yada duk abin da bai tabbata ba.
A ce ah, da me yasa kake bauta masu? In yayi waƙa ka ce ah, da me yasa yanzu kake kyamar waƙa? Yasa Allah ta'ala ya ce wa ma allamnahu shi'ra wa ma yanbaghi la in huwa illa dhikrun wa qur'anun mubin. Ya Rasulullahi, ba mu sanar da manzon Allah waƙa ba, kuma waƙa bata kamata ta fito bakin manzon Allah ba. Yasa manzon Allah bai waƙa, ko da zai hidi ainihin baiti na mawaki, to sai manzon Allah ya yi yadda ya karya wannan baitin. Ainihin da kwai baitin Zuhair wanda yake cewa ainihin a wayatika bil akhbari man lam tuzawwid ko, to shi manzo Allah zai faɗe shi sai ce wayatika man lam tuzawwid bil akhbari. Sai na Abubakar ce ya Rasulullahi ba haka yake ba. Sai kuma ya ƙara maimaitawa ta tubdi lakal ayyama ma kunta jahila wayatika man lam tuzawwid bil akhbari. Abubakar ce ya Rasulullahi ba haka yake ba. Sai manzo Allah ce Abubakar baka san ni ban faɗin waƙa ba, ai ni ban waƙa, bai waƙa tartiba, amma kuma da ya ji waƙa ta hikima ya san wannan mawaƙin mai hikima ne. Eh, shi yasa manzo Allah ke cewa ainihin wanda ya kowa waƙa wai astaqu ma qala qa'ilin qawlu Labid. Mafi gaskiyar abin da mawaki ya faɗa shine zancen Labid ce ala kullu shay'in ma khala Allah batil. Wannan sadrul baiti ne. Manzo Allah ce ikai gaskiya, amma ajizul baitin shi da ya zo kuma sai ya ƙarya. Yace ala kulli shay'in ma khala Allah batilu, ya ce to kullu na'imin la mahalata za'il. Sai manzo Allah ce to kazabta. Nan kuma manzo Allah ce sadaqata. Eh, duk abin da ba Allah ba ai banza ne, babu shi. Amma dukkan ni'ima manzo Allah shi Labidi ke cewa wai zaka gushe, sai manzo Allah ce a nan kuma kazabta, ai ni'ima aljanna ba ta gushewa. To manzo Allah kila da amincin Allah an sa mai kin waƙa. Manzo Allah ce walam ahumma bi shay'in mimma kanat aljahiliyatu taf'aluhu illa marratayn. Ban taba nihin wani abu ba wanda lokacin jahiliya ke yin shi suke aikata wannan abun, inji manzon Allah. Sai ce illa marrataini, sai so biyu. Shi ma wannan marrataini din fa asamani Allahu minhuma summa lam a'ud. Allah ya kiyaye ni ban kuma ba. Wannan wata rana manzo Allah kira da amincin Allah yana kiyo tare da abokin kiyon shi, Sai ce kai dan diba man dabbobi na in shiga garin Makka in yi hira kamar yadda matasa ke hira. Kaga sai da manzo Allah ya wannan yana matashi. To da ya zo gab da farkon shiga Makka, sai ya ji ana kiɗe-kiɗe haka, ana bugun dunduwa da sauransu da kiɗan bushe-bushe. Sai ce muke faruwa? Suka ce ai wane ne ya auri wance. Yayi manzo Allah ya halarci, yana zuwa daidai wannan wurin, yana zama sai Allah ya zuba mai bacci. Shikenan sai kwanta ya ta bacci, ana ta kiɗe-kiɗe yana ta baccin shi. Aka tashi kiɗi, kowa ya kama gaban shi ya koma gida, manzo Allah na nan kwance. Babu abin ta da manzon Allah sai zahir rana. Ya koma wurin abokin shi, me yake ce? Ni ban dai san abin da aka yi ba ma, ni ban san komai ba. To ai me zai ba da labari? To shi ma ta rana irin wannan ta taba afkuwa, shi ma ya ce ma abokin kiyan shi diba man dabbobi na. Shi ma ya baro can inda ake kiyan dabbobi ya shigo gari, shi ma ya samu irin wannan, shi ma yana zama wurin Allah ya jeho mai bacci, shi ma ya kama bacci, bai halka ba yadda zahiran ta buge shi. Ya koma wurin abokin shi ce bai ce masa na Rasulullahi me aka yi, me shagalin me aka yi? Ce ni ba dai ban ma san ma abin da aka yi ba. To manzo Allah nan ce so biyu kadai, kuma da yayi su so biyu sun malam a'ud, ya ce ban ƙara komawa ba har abada. To haka dai Allah ta'ala ke tsara annabawan shi, babu wani abun da za su yi wanda zaka ce ai da su mukai. Wannan shine babban bancin annabi da wali. Shi ko annabi mahfuzi ne min awwalihi ila akhirih. Shi ko wali yana iya samun ainihin tangarɗa farkon rayuwar shi, tangarɗa tsakiyar rayuwar shi, ya za mu salahi ƙarshen rayuwar shi, ya zama na Allah. Shi ko dama annabawa haka Allah ke gina su, dama tun da suka tashi su ma'asumai ne. Idan kada a ce masa ai da kai muka yi kaza. Summa yatamakkanu al'amru lahum, sannan al'amari ya tabbata ga annabawa. Wa tataradafu nafahatullahi alaihim, kyauta Allah ta bibi juna a kansu, wannan baiwar ta zo, wannan baiwar ta zo, wannan baiwar ta zo, wannan baiwar ta zo. Haka Allah ke ma annabawa baiwa. Tun da ya aiko su suka zama annabawa, to kullum baiwa ke zo masu, kullum ƙarin daraja ke zo masu, kullum ɗaukaka ke zo masu. Babu lokacin da wani annabi ke samun tawayar daraja balle a ce an samu naƙasu. Saɓanin wali, shi wali in ya tafiya cikin hanyar Allah da yawaiwaye sai a zudda waɗannan makaman nashi, sai ya sako gini, sai ya sako gini. Da ya waiwaye sai sauka daga layi, sai ya sako gini. Da su ko annabawa haka dama Allah ke kawo abin shi. Haka nafahatullahi, albarka Allah za ta yi ta tabbata gare su. Wa tushriku anwarul ma'arif fi qulubihim, kuma haske na ma'arifa ya haskaka zukatansu, amma ma'arifa ta Allah, hatta yasilu ila gayati, har su kai makwalin gaya, matuƙar ƙurewar darajarsu. Wa yablugu bil istifa'illahi ta'ala lahum, su kai ta hanyar zaɓin da Allah ta'ala ya masu, su kai muƙami bin nubuwa. Allah ya ce to kai annabi ne, da Allah ya baka annabta to ka kai ƙarshen zaɓaɓɓen Allah. Daga nan zaɓaɓɓen Allah suka fara. Da an ce ka zama annabi to ƙarshen zaɓi ya tabbata. Da su ko inda annabawan Allah suka kai makwalarsu ta ƙare, inda suka tsaya, to shi kuma manzo Allah daga nan ya fara. Duk annabawa inda suka tsaya suka cik, to ita darajar manzon Allah ita kuma daga nan ya ɗora. An gane wannan ko? Su inda suka tike shi kuma nan ya tsaya, sallallahu alaihi wasallam. Dan haka ainihin fi tahsil hazihi al-khisal sharifa, wurin tabbatar da waɗannan ɗabi'u maɗaukaka da Allah ya ma annabawa, an-nihayata sun kai matuƙa. Duna mumarasatin, ba wata mumarasa. Abin da ke mumarasa ainihin wata gogayya. Yanzu a ce wannan gogaggen malami ne, sai ka tambaye shi, alaga ta malam, an ce fanni kaza ka san shi? Sai ce eh, gari kaza na zauna wurin malam kaza koya man shi. Fanni kaza fa, sai da na bar gari kaza na je kaza. Fanni kaza fa, sai da na bar gari kaza na je kaza. Wannan shine mumarasa. Daga an ce can malam ya zauna, can yayi garuwa, can yayi ɗinkin guga, can yayi yankan akaiwa, can yayi shushayina, can yayi kaza, can yayi yaron gida, duka wannan shine mumarasa. To annabawan Allah ba sai sun yi wannan mumarasa suke samu, a'a, dama su tsuri ne daga Allah, Allah ne ke dura masa ilimi. Wala riyadatin, kuma babu wata riyada.
Ma'ana babu wata riyada, babu wani ainihin keɓancewa da wani annabi zai yi ya shiga wani ɗaki ya ta bugawa sai ya zama annabi ya fito. Sabanin wilaya, wilaya kana iya samun mumarasa, ka shiga wani wuri kawai ka keɓance kanka, kai tai kai tai har sai ka goge sannan ka hito. To annabawan Allah ba wannan muriyada su, haka Allah ke zaɓin su. Qala Allah ta'ala, Allah ta'ala yake faɗa ga haƙƙin Annabi Musa: walamma balaga ashuddahu wastawa ataina hukman wa ilma. Lokacin da Annabi Musa ya kai ashuddahu, matuƙar matuƙar shine shekara 40, wastawa kuma ya daidaita, ya yi istiwa'i, ya daidaita, muƙamin zai iya hawan shi kuma ya ɗauki muƙamin daidai ba tare da an samu wani tawaya ba. Allah shi to ataina hukuma, sai muka ba shi sanin hukunce hukunce, wa ilmin kuma muka ba shi ilimi. Kaga ashe su annabawa Allah ne ke ba su, ba wurin wani malami suke zuwa ba su yi karatu har su zama annabawa. Allah ne ke sanar da su. Wa qad tajidu ghayrahum, zaka samu wasu waɗanda ba annabawa ba, yudbawu ala hadhihi al-akhlaq, waɗannan ɗabi'un da muka yi baya, Allah na iya halitta su akan waɗannan ɗabi'un, duna jami'a, amma ba duka ba. Za ga wani tun da ya tashi yana da wata irin ɗabi'a, sai a ce dama da wannan ɗabi'a ya tashi, to haka Allah ya halicce shi. Wa yuladu alaiha, a haihe shi akan wannan ɗabi'a, dama da ita zo. To fa yashalu alaihi iktisabu tamamiha, to sai ya sauƙaƙa gare shi iktisabin samun cikamakon wannan ɗabi'a ta ida cika. Dama yana da ɗan alamu alamunta, an haife shi mutum ne mai haƙuri. Zaka ji wani ya ce, uwa tana ce ai wani dama shi da haƙuri tashi. Zaka ce wane ai shi kaza ke gare. Uwayen mu mata sun yi kowa sanin halin kowane yaro. To wanda ya tashi dama an haife shi da haƙuri, in ya girma ya zama mutum mai haƙuri, kai mamaki. A ya dama an haife shi da alamun haƙurin, sai kuma ya miƙe ya ƙara samun ainihin hanyoyin da zai ƙara tabbatar da haƙurin. To shine wannan. A inayatan min Allah ta'ala, wannan kula ce ta Allah ta'ala da yake ma bayin shi, kama nushahidu fi khaliqihi ba'd as-sibyan, kamar yadda muke ganin wasu daga cikin yara a cikin halittun Allah an halicce su ala husni samt, akan kyakkyawar siffa, kyakkyawar ɗabi'a. Duk ana iya siffanta siffa a samtu da wannan, ko ya zama siffa ko ɗabi'a ko hai'a ko ma menene, wani ɗabi'a dai wanda ɗan zaka ga ɗan adam ya tashi akan ta kyakkyawa. Au shahama, ko a'a a halicci yaro ya tashi akan shahama. Abin da ke shahama, kahin basira. Ta ai dama wannan tun yana ɗan ƙarami kahin basira gare shi. Duk abin da aka yi shi, ko unguwa muka je da shi muka dawo, sai ka ji uwar ta ce shi ke tuna mai mun ga wance da muka je gidan wani, ba nan kika ba abinki ba? Sai ta aika kuma a ce eh, na aka bar shi. Ita ta mance, amma yaron da ta ɗan riƙo ga hannu har ya riƙe. Wannan shahama kenan. Za ka ga wasu Allah ya tashi ya ba su wata irin gogaggar ƙwaƙwalwa. Aw sidiqil lisan, wani kuma za ka ga Allah ya ba shi gaskiyar magana, gaskiya harshe, duk abin da zai faɗa maka gaskiya zai gaya ma, dama bai tashi da ƙarya ba. Aw samaha, wani kuma zai tashi mai kyauta. Yaro tun yana ƙarami ake gane marowaci. Da kaga yaro da ya samu ya riƙe gam, ba mai matso shi, in ya riƙe ba bai yan ma kowa, bai raga ma kowa, to alama ce ta wannan zai tashi da riƙe abin hannun shi. Kuma alama ce ta wannan yaron tattali zai tattali, tattali zai. Amma da kaga yaro da ya samu, wani an shi, wani an shi, wani an shi, to shi kuma kyauta gare shi. Haka zai tashi kuma da wannan kyauta, kyauta zai yi. Duk abin da ya zo zai rabe ma mutane ne kawai, ɗabi'a ce. Wa kama najidu ba'dahum ala biddaha, kamar yadda kuma ke samun wasu yaran akan kishiyar waɗannan ɗabi'un. Za ka samu wani marowaci, wani mafaɗaci, wani maƙaryaci, wani bai da kyakkyawar ɗabi'a, duk abin da ya kama da waɗannan duk ana samu. Wabil iktisabi, amma ta hanyar ruri ne, yakmulu naqisuha, wanda yake mai tawaye ɗabi'ai ta hanyar iktisabi zai ikmalin ta ya samu ta ida cika. Wa bi riyadati wal mujahadati, ta hanyar riyada, hore jiki da ƙoƙari, yustajlabu ma'dumuha. Shi kuma dama wanda bai da abun kwata kwata, shi kuma in yi riyada yayi mujahada zai samu, domin Allah ce innal ladzina jahadu fina lanahdiyannahum subulana wa inna Allaha lama'al musinin. In baka da abun kwata kwata, yi ƙoƙari.
Yanzu kana kiɗin kalangu ko kana kiɗin jima, sai wani ya zo ce jahilin banza. To ga damai kai ba jahili ba ne, ya da kalangun ya da duman, ɗauki allo ko ɗauki littafi je makaranta. Kana na wata rana sai ya kuskure ka ce nan ba haka ba ne. A yanzu wane ne jahili? A ga mujahada ce wannan. Domin da ƙoƙari ka ana an ce da kwai Ibn Shihab ne a ainihin Ibn Hisham al-Kalbi ne, ya shekara 80 aramomi suka mai gorin shi ba makarancin Qur'ani ba ne. Yana ɗan shekara 80 ya zage damtse sai da haddace Qur'ani. Yana ɗan shekara 80 ya zage damtse sai da ya haddace Alƙur'ani. Yace to shi ka sai ya haddace Qur'ani. Inda da aramomi ne mai gori. Amma mun ya ga wai ka ce hidima ta hana ka karatu. A ba yi kake ba. Wallahi ba so kake ba. In so kake zaka ba hidimar lokacin ta ka ba karatu lokacin shi. In so kake yi da gaske. Ka lura baccin da muke yayi abubuwan da muke yawa. Tun ƙarfe 9 10 kayi bacci. Wani sai an ce a salatu mai ibada ma kenan. Sauri ya tashi ya alwala to masallaci samu asuba. Wani kuma a sai rana ta da kai, wani ma sai an ce an je a bubbuga masu wani tashi mana. Sai 9 wani sai 10. Kaga baccin da kai na awoyin da kai, in ma duniya ce kake nema, to baccin da kai na awoyi to ya ma neman duniyar taka yawa. Ka gane wannan ko? To ina ga neman lahira. To kuma kaga yadda kake so. To duk sanda ka ji ana haɗin malam wani, shehu wani, waliyi wani, ba wasa suka yi. Wallahi la yunalu ma inda Allahi birahatil abadani. Haka Allah ji kalli mallan haka ke cewa. Wallahi yunalu ma inda Allahi birahatil abadani. Wai kana ne ka huta ka samu kuma abin da ke wurin Allah? Ai wa haihata. Haihata haihata lima tu a duniya. Eh barai ku. Ai ba ku haɗuwa. Ba ku haɗuwa. Ai kamar sara ne da sara. Da kamar sura ne da sara. Wancan tauraron ainihin surayya ne, wannan kuma sara ce. Ƙasa. Ina za su haɗu? Ha? Ina za su haɗu? Wa aina surayyata wa aina sara? Ha? Haka wani mawaƙi cewa wa aina ma'awatu min ali. Wa aina surayya wa aina sara. Wa aina ma'awatu min ali. To idan kaga bayan Allah da ka gani, to mu yi ƙoƙari dai mu riƙa koyi da su, mu riƙa dai kwatanta. Allah ba shi dai ko baccin za mu yi, to kada baccin ya yawa. Eh, ko baccin za mu yi kada ya yawa dai, in kuma baccin muka biye mashi, to za mu yi asara mai yawa. Za mu yi asara mai yawa. To kuma dama duk wanda ya bacci mai yawa, to zai yi asara mai yawa. Eh, Allah shi kiyaye mu. Na'am. Ah. Na'am. Ah, ai shi baccin rana yana taimakawa akan ibadar dare. Qilu fa innal mala'ika fa inna shayatin la taqilu ko? Manzo Allah ya ce ku riƙa kailula. Ai ba wani abu ne abin burgiya kace ai ni ko da rana ban bacci. A ba abin burgiya ba ne ba. Ka riƙa bacci na rana. Mala'iku wai an abin ma shaydanu ba su bacci rana. Shi wannan baccin rana yana taimaka maka wurin ibadar dare. Ƙwarai ku. Eh, wani mawaƙi na cewa wai fa inna tawani an kahal ajaza bintahu wa saqa ila ya hina jahazaha mahara wada'an, ya ce ainihin firashin wadi'an sun maƙala la haskuni sayuladu ba'da liman ba'da kuma faqara. Yace fa inna tawani jinkiri, zan yi aikin alheri, ce kai bari in bari ya gobe, zan tawo makaranta, kai bari in bari, kai ai kai Laraba, kai bari in bari ai sai Lahadi, daga Lahadi kai bari in bari sai Litinin, daga Litinin sai Laraba, sai ka share wata da watanni baka zo makaranta ba, to tawani kenan. To wannan tawani jinkiri yake cewa fa inna tawani an kahal ajazu binta, shi tawani sai ya aura ma ajazu ɗiye shi. An san ajazu ai ko? Gajiyawa. To shi tawani ya aura ma ajazu ɗiya, suka ya aura mashi ɗiya aka yi aure. Amma menene auren? Menene sadaki? Wasaqa ilaiha hina jahazaha mahara.
Lokacin da za a kai ta, sai kai mata sadakin ci, to sadakin da aka baki. Me sadakin? Sai ce firashan wadiya. Shin hida mai taushi shine sadakin. Sun maƙala laha, sai ce mata uskuni. To ki zauna gidan auren ki kake ta. Sayuladu ba'adal yau ba'adal ami ba bainakum faqara. In an shekara ba nan ake haihuwa ba, to bayan shekara ɗaya za a haihi ɗan ɗa, sunan shi talauci. Sunan ɗan talauci. Ah, ka lura da mai yawan bacci sai talauci. Ai da ka ga mutum mai yawan bacci, to za ka same shi mai yawan talauci. Ƙwarai ko, mai yawan bacci mai yawan talauci. Allah shi kyauta. Na'am. Kama na jidu na wa ya'tadilu munharifuha, wanda kuma yake yana da ɗabi'a amma ta karkace, to shi kuma in yayi ƙoƙari sai kuma ta zama daidaitatta. Wa bi ikhtilafi hadain alhalayn, to sabawan ta hanyar sabawa waɗannan halayen guda biyu, ya tafawatun nasu fiha, mutane ke tsere ma kowa. Kai ni mutum ne, ni mutum ne, amma sai a ce ka hini ƙoƙari. A'a, dagewa ka hini, amma ni ma in zan dage da ni da kai dai mi kunnan doki, dagewa ka hini. To na ake samun tafawuti tsakanin mutane. Amma sai ma da ce to amma fa ba wannan gizo ke saka ba. Wa kullum yassaru lima khuliqa la, wa kullum yassaru lima khuliqa la. Kowa ka gani an sauƙaƙe mashi abin da aka halice shi dan shi. Dan haka idan ka ga mutum na aikata alheri, to Allah ne ya tajalli a gare shi yake aikata alkhairi. Kada kuma ya tinƙaho ni wane ne, ba ƙoƙarinka ba ne. Idan kuma ka ga mutum yana aikata wannan haka, to shi ma tajallin Allah ne, shi kuma kaka zarge shi. Dan in ka zarge shi zaka shiga matsala. Sai dai dibar da zaka yi mai, sai ka ga tasarrufin Allah a cikin shi kawai. Kai mamaki kace to kai ka gode ma Allah da bai ka kaza ba. Ah, to yanzu sai ka ratayo jikka ka taho tun daga jan bango ka taho nan ƙasa, misali kana ka taho makaranta, wanda ya ganka a dawo lahiya, a dawo lahiya, wanda ya san ka, wanda kuma bai san ka ya ce a ji wani bawan Allah makaranta za Allah ba da sa'a. Wani kuma daga jan bangon sai a mai gammo, sai a ɗoro mai dinduwa dinduwa, ya taho yana kallon ka. Wani ya ce a dawo wasa za a dawo lahiya, kuma ya ce amin. A wa kullum ya saro. Kai yanzu ko ₦10,000 aka baka, ɗauko dinduwa daga jan bango ka kawo ta nan. To shi kuma wani ko 10,000 za ka bashi, baka bashi ga hukar jikka da littafin, shi kuma ya ɗauko daga jan bango ya kawo nan. Shi kuma bai ɗauka. Saboda me? Wa kullum ya saru ma kulika la. To Allah Ubangiji ya taimake mu, ya sanya ya halice mu dan aikata alkhairi. ولهذا ما قد اختلف السلف فيها. Dalilin wannan ne malamai salaf suka saba a cikin wannan, hal hadha al-khuluqu jibillatun aw muktasabatun. Shin wannan ainihin ɗabi'un da muke hidi baya, shin jibilla ce? In an ce jibilla, asalin halitta, haka Allah halicce ka, ko a'a muktasaba ce, a'a kai zaka dage da kanka ka neme ta? To malamai sun yi saɓani. Amma wa haka Tabariyu an ba'd salafi, Imamu Tabari ya kaito daga wasu salafu sun ce annal khuluq al hasana, ita ɗabi'a kyakkyawa, jibillatun wa garizatun fil abd, halitta ce ta asali kuma ainihin kahe take a cikin zuciyar bawa. Ɗabi'a kyakkyawa haka Allah halicci mutum da ita. Amma ta banza fa shi ke jawo maka shi, ba halicce shi wurin aikata aikin banza ba. Eh, ah, ya ai manzon Allah ilan ta Allah ke faɗa yana cewa ainihin kullu mauludin yuladu alal fidrati. To me fidrati? Me fidrati? Sanan addini shine fidira. Ko ashe duk abin da aka yi wa an haye shi akan sanan addini. To sanan addini kuma ba alheri ba ne ba. Sai aka ce illa anna abawaihi yuhawidanihi aw yunassaranihi aw yumajjisanihi aw kama qala rasul. To kaga ashe in kaga wata ɗabi'a ta shigo, to dama ba da ita aka halice ka ba, kai ka nemo ta. Allah shi kyauta. Da haka a wa hakahu an Abdullahi ibn Mas'ud wal Hasani wa bihi qala Da wannan ne Imamu Hassan al-Basri ya faɗa, qala huwa, yace ainihin wasahihu, mala yace abinda ke gaskiya dai ma asalnahu, abinda muka tabbatar da shi tun asali. Ma'ana wancan bayanin da aka yi cewa ana halitta alama abin sai mutum ya dage kuma sai ya nemi abinda, ko kuma a'a mutum bai da ita ya dage kuma ya neme ta, shine abin da yake magana tabbatata. Wa qad rawa Sa'adun an annabi sallam, Sa'adu ibn Abi Waqas ya rawaito daga manzo Allah, manzo ke cewa kullu khilalun yutba'u alaiha almu'minu illa al-khiyanata wal kaziba. Duk ɗabi'ar da ka sani ana halittar mumini akan ta, banda ha'inci banda ƙarya. Ha'inci da ƙarya kake sa kanka cewa na ai ha'inci gare wani ko shara ka sashi sai ha'inci, ko mi ka sashi sai ha'inci. Wani duk irin magana za ku yi sai so kuma ƙarya ciki. Wannan mutum shi ke neman makanta kanshi. Wa qala Umar ibn Khattab radiyallahu anhu fi hadisihi, Umar dan Khattab Allah ya kara mashi da a cikin dogon hadisin shi yace wal jara'atu wal jubunu gara'izun yad'uhum Allahu haythu yasha. Jara'a, na an ce jara'atu sadaukantaka ce amma wadda ta wuce wuri, shi ake ce ma jara'a. Tsaurin kai, tsaurin kai da tsoro wasu ɗabi'u ne Allah na a aza su inda ya so. Sai ga wani tsaurin kai gare shi, wani kuma matsoraci ne. To in Allah ya ka matsoraci har abada baka zama wa mai jara'a. In kuma Allah ya ka jari'un har abada baka tsoro. Haka Allah ke aza waɗannan ɗabi'un a cikin zukatan bayan da yake so. Wa hadhihi al-akhlaqu al-mahmuda, waɗannan ɗabi'u abin yabo, wal khisalul jamila, da wannan ɗabi'u dai kyawawa, ash-sharifa madaukaka, kasiratun suna da yawa. Walakin na nadhkuru usulaha, malai ce sai dai zamu yi da asalinta, wa nishiru ila jami'iha, kuma zamu yi ishara ga dukanta, wa nuhaqqiqu wasfahu sallallahu alaihi wasallam biha insha Allah, kuma za mu tabbatar maka manzon Allah ya sufanci da su gaba ɗaya in Allah ta'ala ya so. Faslun. Amma asali furu'iha, amma asalin far'i na wannan ɗabi'u, wa unsuru yanabi'iha, asalin maɓuɓɓugan waɗannan ɗabi'un, wa nuqdatu da'irataha, ɗigon kewayen waɗannan ɗabi'un, hal aqalu, hankali. Ai duka sai da hankali ake waɗannan abubuwan. Hankali shine jigo. In ba hankali, duk irin ilimin mutum ya zo ya zuba ilimi, ya zuba ilimi, ya zuba ilimi, ya zuba ilimi, ai bai da hankali, sai kaga an wace. Ai wace za a yi duk abin ko mi ka haddace ba da kai mahaukata mahaddatan alqur'ani ba. Dama wannan qur'ani da ke tare da su ba a ganin cewa suna da wata daraja da wani matsayi tsakaninsu da mutane, saboda me? Rashin hankali. To hankali shine jagora. Duk mutumin da ya rasa hankali to ya rasa komai. Dan haka shi falaqalu allazi minhu yanba'isul ilm, wanda daga shine ilimi yake faruwa, wal ma'rifatu da sani. Al ilmu shi kulliyun ne, al ma'rifatu ita kuma juz'iyyun. Bambancin kenan. A ce haza alimun wa haza arifun. Yasa ba a ce ma Allah arifu, saboda shi arifi alimun ne bil juz'i, shi ko alimu alimun ne bil kulli. Yasa a ce ma Allah al-alimu. Cikin suna Allah ba da kai al-alimu ba, da kai al-arifu. Amma sauran bayan Allah wale ka ce arifun billah, ai wannan masanin Allah ne, a ya dan san wani abin da ya sani, abin da bai sani ba ya hiya. An gane ko? To shine wannan kenan. Wa tafara'u min hadha, yana ainihin resantuwa daga shi wannan hankali, suqubur ra'ayi, zartuwar hankali, zartuwar ra'ayi. Yanzu mai hankali ne zaka je ka zamna da shi ka ce to ni ko zan yi kaza, zan yi kaza, ya baka shawara, kuma kaga shawara mai tsilewa ce. Ka je ka zauna da mara hankali mahaukaci ka ce baka shawara, ai hankalin shi ba wuri ɗaya yake ba. Wajodatul fitna, da kyawun kayan hankali, fitina din ya zama kyakkyawa, ai sai da hankali take kyau. Kuma wani isabatu, kuma idan an yi abun a dace, in an haɗa abun a dace, kakkai kaza, kai kaza, kai kaza, kai kaza, kuma in kai sai ka zo kai godiya ka ce wani na gode saboda na yi abin da ka bani shawarar na bai kuma na ga na dace. Wa sidiqu zan, da gaskiyar tsammani.
Ai sai da hankali ake samun wannan. Wan nazaru lil awaqif, da diba abin da yake me ƙarshen shi zai zo, ya ƙarshen shi yake, nazarul awaqif kenan. In mutum ya zo maka da shawara, ka ji zan yi kaza, zan yi kaza, zan yi kaza, yake dibi ka ce to yanzu in ka yi kaza me zai faru? Sai ka ce ka ga in kai kaza, kaza za a yi, kaza fa zai taso, kaza zai taso. Kaga nazarul awaqif kenan. Kaga mai hankali shike da irin wannan tunanin ya hango menene za ya taso nan gaba, ba wai nan yake kallo ba, a can yake hango. Yasa kaga Bahaushe na cewa abinda babba ya hango, yaro ko ka hauri ne. Ah, da ai shi ba wai ido ya hango abin ba. Abin da ya sanya da ido ke hangowa, in yaro ya hauri ni sai ya hango abin da babba bai hango ba. Amma ba da ido ake hango abin ba, a'a, tajriba, tajriba. Ka hauri min, ai tajriba ka dai ta yara ce ko? Shi ko ga nan ƙasar rimin, amma ba irin tajriba ku ɗaya ba. To sai hango abin da baka hango ba. To shine wannan. A wa masalihin nafsi, da yadda za a gyara rayuwa ɗin ita gaba ɗaya, wa mujahadati shahwa, da yadda za a yi ƙoƙari a yi mujahada, a yi gogayya da ita sha'awa in ta taso ta rai. Domin idan mutum bai iya yadda zai kwakwahi sha'awar shi ba, sai ya jefa kan cikin halaka. Wasu siyasa, da kyakkyawan jagoranci, wa tadabiri, da shirya al'amari, wa qtina'ul fada'ili, da tsimi na ayyuka ko wasu darajoji, a ce yana da kaza, yayi kaza, mai kaza ne, mai kaza ne, ai sai da hankali. Wa tajannubur raza'il, da nisanta na abubuwa na kaskanci, sai mai hankali ke yin wannan. Wa qad asharna ila makanihi minhu sallallahu alaihi wasallam, mun yi ishara ga zuwa bigiran manzon Allah akan wannan wurin, wa bulugihi minhu, manzon Allah ya kai matuƙa ga wannan bigiran, wa min ilmi, da kuma ɓangaren ilmin algayatal quswa, manzon Allah ya kai matuƙa mai nisa. Waye manzon Allah tunanin hankali babu, allati lam yablugha basharun siwahu, wanda babu wani ma halitta nan, basharu ba yayi mutum ba, babu wata halitta wanda ba manzon Allah ba mai irin hankalin manzon Allah. Iz jalalatu mahalli. Ah, to ai yanzu ai zaka gane cewa hankalin manzon Allah na daban ne. Kada aka je Uhudu, mama wala da Daifa, mutanen Daifa me suka yi ma manzon Allah? Ba ai jina jina aka mai ba. Shin mala'ikan da ya zo ya ce ya kawo manzon Allah shawara, inda bai shawarci manzon Allah ba, me yake son a yi mala'ika? Me mala'ikan ke son a yi? Da aka je Uhudu, har Jibrilu me yake son a yi mutanen Uhudu? Amma da yake fitina ba iri ɗaya bace, manzo Allah ce a'a. Shi Jibril na ce a kashe, manzo Allah ce kada a kashe. Allahumma ighfir liqaumi. A wani lokacin da za a ba Jibrilu zaɓi, kawai haɗe su zai wuri ɗaya kawai ya kashe. Amma manzo Allah ce yasa dan ka gane nan da aka ce basharu, wai ba dan adam ba. Duk wata halitta manzo Allah ya ta hankali da hangen nesa, sallallahu alaihi wasallam. A izjalalatu mahallihi, domin girman mahallin manzon Allah, min zalika wa mimma tafarra'a minhu, daga abin da ya lisanci daga wannan, muhaqqaqatun inda man tatabba'a majari ahwalihi, abun tabbatarwa ce wurin wanda ya bibiyi halayen manzon Allah ɗaya bayan ɗaya, shine majari ahwali, matakan halayen manzon Allah na rayuwa. Wanda duk ya bibiyi waɗannan ya tabbatar da manzon Allah ya yi kowa rinjayen hankali. Waɗiradi siyarihi, waɗirada siyarihi, da kuma wanda ya bibi hanyoyin tarihin manzon Allah, wa tala'a, yayi tsinkaye ga jawami'a kalamihi, matattarin kalmomin maganganun manzon Allah, wa husna shama'ilihi, kuma yayi tsinkaye ga kyawawan tadoji irin na manzon Allah, ɗabi'a kenan, wa bada'i'a siyarihi, da ƙayantattun ɗabi'un manzon Allah, wa hikama hadisihi, da hikimomi na labarukan hadisin manzon Allah, wa ilmahu, kuma da isnin manzon Allah jiran Allah bai ma fi taurati, abin da ke cikin attaura yana cikin zuciyar manzon Allah, wal injili, abin da ke cikin Linjila yana cikin zuciyar manzon Allah, wal kutubil munazzalati, abin da ke cikin littafai wanda Allah ya saukar wanda ba a taura da Linjila ba, sauran kutubu wanda Allah ya ba annabawa, shi ma yana cikin zuciyar manzon Allah. Wa hikamar hukama, hikiman mai hikima, Manzo Allah ya haɗa kowace hikima a duniya, kuma ya zo da hikimar da ba taɓa jin irin ta ba. Ai kwanaki mun irin maganganun hikimomin manzo Allah wanda duniya ba taɓa jin su ba sai bakin shi. Wasiyar al'umam al-khaliya, ko manzo Allah ya kowa sanin tarihin al'ummomin suka gabata. Ah, inda manzon Allah bai ba mutanen Makka da duniya labarin Adawa ba, wa san ya an yi Adawa, wa san an yi Samudawa, wa san an yi wasu wata Irama zatul imadi allati lam yukhlaq mislaha fil biladi, wa san an yi su, wa san an yi su Numuruzu, wa san an yi su Zulqarnaini. Ah, ko da ka san cewa an yi Fir'auna, baka da ta haƙiƙanin irin yadda manzo Allah ya baje labarin Fir'auna, kai baka ba a gaya maka ba. Wa ayyamiha, to manzo Allah ya kuwa sanin ayyamul arab. In an ce ayyamul arab, kwanukan da aka gabza. Sasa da ko wani malami da ya rubuta Ayyamul Arab fil Islami, Ayyamul Arab fil Jahiliya, mujalladi biyu ne. Wannan Ayyamul Arab fil Jahiliya dukkan tarihin gwabzawa ce ta Larabawa da aka yi yaƙi kamun zuwan musulunci, da kuma Ayyamul Arab fil Islam. Wa darbil amsal, manzala ya kowa buga misali ya hau daidai, saboda ya yi kowa hikima. Wa siyasatil anam, ko manzo Allah ya kowa iya jagoranci. Iya siyasa, jagorancin mutane, ka zamna da mutum wanda ya kai 100,000, amma kowannensu inda za a tambaye shi sai ce shi bai da na ɗaya wurinka. Haka manzo Allah yake. Wata rana an ce Sayyidina Aliyu da Sayyidina Ja'far da Sayyidina Zaid ibn Harisa, kowannensu na ɗan gaban goshin manzo Allah. Dan Aisha ce ta yi da Zaidu bai rasu ba, tana ganin Zaidu ne halifan hau. Babanta Abubakar ta san Abubakar, amma ce ta da Zaidu na nan, saboda shine hibbi Rasulullah. Da yake rahama sai kuma aka mai da soyayya, sai ka san soyayya na so take kamar yadda ƙiyayya ke na so. Ƙiyayya na so. Ah, to ainihin Umayyatu maƙiyin manzo Allah ne, da yake wuta sai ya bar ƙiyayya wurin Safawanu. Shi Safawanu sai Allah ya dora magalin shi nono sai musulunta, sai wannan ƙiyayya ta sai zama soyayya. Idan ko to shi ma ainihin a Zaidu ibn Harisa shi ma masoyin manzo Allah ne. To da ya tahi sai manzo Allah yake ganin Usama ya maye matsayin Zaidu wurin wannan mukamin na soyayya, sai halifanci Zaidu. Sai ake ce mashi Al-Hibb ibn al-Hibb, kamar yadda ake ce mashi Al-Adu ibn al-Adu. Da take cewa tana ganin da manzon Allah, da Zaidu ya riga manzon Allah, manzon Allah ya riga Zaidu tahiya rahama, to da Zaidu wani halifa. To sai na Aliyu sai ya ce masu, ku na yi ku matsayin wurin manzon Allah. Sai Zaidu ya ce, Aliyu, ai na yi ka matsayin wurin manzon Allah. Sai Ja'far ya ce, duk na yi ku. Ake cewa ta wurin manzon Allah raba gaddama. To yanzu kai in ba manzon Allah ba zai kawo wannan mahita? Inda ba manzon Allah ba ne ba, kai kanka ka gane kai ne na biyu, kai ne na uku. Amma da aka je wurin manzon Allah, ka ji Rasulullah, ka ji abin da nake faɗa? Sai ce eh, ƙwarai ku. Sai dibi Ja'faru ibn Abi Talib sai ce, kai ashbahata khalqi wa khuluqi, kai kama da halittata. Dan an ga Ja'faru yana kama da manzon Allah, kuma ɗabi'a cikin ta manzon Allah. Shi yanzu nan ba a sallame shi ba, sai ji kamar ba ma wanda ya yi shi. Sai dibi shi ainihin Sayyidina Zaidu sai ce, kai kuma anta minna maulal qaumi min anfusihim, ya kai dan gida ne, ya kai wahika. Da ya dibi abin sai ce, kai kuma anta minni wa ana minka. Kaga kowa sai ce na farin ciki. Wannan shine siyasa irin ta manzon Allah, amma ba siyasa irin ta duniya ba. Dan siyasa ta duniya zalunci sunanta. Amma manzon Allah shine mai siyasa fasasa bi zakal khalqa linan wa shiddatan. Wa taqriru shara'i, da ainihin tabbatar da shari'o'i. Ko ɗazu na ji Malam Suraju Imam ya kawo siyasa ta zamantakewa gida na manzon Allah, wanda haka ya tabbata. Matan manzon Allah ne, manzon Allah bi kowace mace ba ta zobe, ya ce kake gaya ma kowa, ke kadai ke da irin wannan zobe, bakin ki alaikum. Ita ma wannan aka gaya mata.
Ita ma wannan aka gaya mata, sai kowace take ganin tana basa wata wani kadami ba ta yi kowa. Sai da ɗaya ta kusa magana bayan rasuwar manzo Allah, sai ɗaya ce, ai ni ma an ma irin wannan. Wannan ce, ai ni ma an ma irin wannan, ai ni ma an ma irin wannan. Haka siyasa kenan. Ba a zo cikin gida ba kana auren mata da yawa a mai da wannan banza. Ai ana muna irin wannan mutanen mu ko? Kaga wannan ta zama kamar ƴar gyaran gida, wannan kuma ita ake ji da ita, komai ita ake da ita, wannan kuma ta zama ƴar kallo. To wannan mugun zalunci. In ba ka son ta, ka sake ta, ka je ta auri wanda ke son ta. Allah shi kyauta. A siyasatu wa siyasatu anam wa taqriru shara'i, da irin yadda manzo Allah ya tabbatar da shari'ar musulunci, wa ta'silil adabin nafisa, da yadda manzo Allah ya tabbatar da ladubba tsarkakakku, wa shemil hamida, da dabi'u abin yabo, ila fununul ilm, kai dawo ɓangaren ilimi ma, allati ittakhadha ahluha kalamahu sallallahu alaihi wasallam fiha qudwa, wanda ma'abuta ilimi sun riƙe maganar manzon Allah ita ce abin koyi. Ya ishe ka hujja, ka yi magana, ka yi magana, a ce ina hujja, ka ce manzon Allah ya ce. Wallahi ba mai ƙara magana. Ai da ka ce manzon Allah ya ce, kai ka kai makura, kamar ka ce Allah ya ce ne. Inda ya ce manzon Allah ya ce, wannan kuma ya ce Allah ya ce, magana ta ƙare. Ai duk abu ɗaya ne. Wa isharati hujjatan, kuma isharorin manzon Allah hujja ne ga su ma'abuta ilimi. Kal ibara, ba wanda ya manzo Allah sanin fassara mawalki. Yasa da an wayi gari sai ce waye mawalki daga cikin a fassara mashi. Farkon abin da yake tambaya kenan, da an wayi gari an sallama sallah asuba, sai ce man ra'a minkum ru'ya yu'abbiruha, waye ga mawalki cikin ku mai ta'abiri? Dan aka ce babu, sai manzo Allah ce to wa ke bai lahiya mu gano shi? Ce babu. Wa ya rasu malaka janazar shi? Da aikin alheri aka buɗa wannan yini. Wa tib, ba wanda ya manzo Allah sanin magunguna, sanin magunguna, ya baka magani yayi daidai da ciyanka, babu ƙari babu rage, sai manzon Allah. Ba ciyan jiki ba, hatta zukatan da ke ciyo manzo Allah na ba su magani su warke. Kaga ko duk duniya ba likitan zai baka maganin ciyan minahici, amma manzo Allah na ba da ciyan minahici, ya ba da maganin minahici a bari, ya ba da maganin rishin gaskiya a bari, ya ba da maganin ha'inci a bari, ya ba da maganin ƙarya a bari. Duka magunguna yake ba da. Yanzu in rashin lafiya, in ka je asibiti ka ce kan kana ciwo, to likita ya san abin zai rubuta maka. Ciki na ke ciwo, sai a je a yi awo. Eh, ƙafa ta ke ciwo, a je a yi scanning. Me yake ciwo? Amma da ka ce ni mugun maƙaryaci ne, so nake in ba ƙarya, to lalle likita zai ce to kai baka da hankali, ai shi bai iya ba da wannan maganin, bai iya ba da wannan maganin. Dama manzo Allah na ba da maganin maƙaryaci. Wani ya zo wurin manzo Allah ce ya Rasulullahi, ce shi ya musulunta amma fa bai iya barin abu uku. Bai iya barin ainihin kusantar matar da ba tashi ba, bai iya barin shan giya, kuma bai iya barin ƙarya. Da kuma yana son a mai ɗan sassabci, ya ɗan riƙa taɓa wasu daga ciki. Sai manzo Allah ya dibi shan giya sai ya aje, ba babban mugun abu ba ne ba. Ya dibi kusantar matar da ba ta mutum ba, sai ya ce to zan ɗauki ɗaya abu ɗaya, za ka riƙe min abu ɗaya amana? Sai ce eh. Yana murna an bashi biyu, an ban mai ɗaya. Ya ce manzo Allah ce to ka bar ƙarya. Sai ce na yarda da wannan. Shike ya tashi. Ya tashi zai je kusanci matar da ba tashi ba, sai tuna ai ko manzo Allah ko ya tambaye ni ya ce ban yi ba, na yi ƙarya, kai bari in bari. Ya je zai sha giya, ya ce in ko manzo Allah tambaye ni na ce ban sha ba, na yi ƙarya, bari in bari. Kaga da manzo Allah ya dibi illolin shi, sai ya dibi illa da ta yi komi girma, sai ya daɗe, sai ya ce to a bata. To da aka bata sai ta yi maganin wannan, ta yi maganin wannan. Wal hisab, manzo Allah ya kowa lissafi, ya yi kowa lissafi da sanin adadi. Wal fara'id, manzo Allah ya kowa sanin fara'id. Abin da ke fara'id, abin da ya shahi rabo amma na gado, shine fara'id. Yasa da ka zo wurin karatun fiqh daga ce babul fara'id ko babun fil fara'id, to ka taho ƙarshen littafi. Wannan na da kaza, In mata aure ce ba miji tana da ainihin ba ɗa ba ɗan ɗa tana da rubu, inda kwai ɗiya a kai ta gidan sumini, uwa inda kwai hajibu ta je gidan sudusi, in ba hajibu ta dawo gidan sulusi, da ummi in ba hajibu ya dawo gidan sulusi, inda hajibu ta gidan sudusi, in maza da mata ne da zakar musala zulun sayaini wani ga ganan hajibul iskali da hajibul naqali duka wannan karatun da muke na gado, to manzo Allah da ya koyar da shi. In manzon Allah ya koyar da sahabbai, sahabbai suka koyar da tabi'ai, har bayan Allah Allah ya fasa zukatansu, ya buɗe zukatansu, ya rota ƙirjinsu, suka yi rubutun, suka faffassale shi ɗaya bayan ɗaya. Dukkan wannan ɗungurungun ilimin manzon Allah ne. Wan nasabi, manzon Allah ya kowa sanin dangane. Jadi bai ka ya san ko kai dan wane ne, ko da ana cewa kai dan gidan wane ne, ya san kai baban ka wane. Da kuma wani sahabi shi ana liƙa mai wani bai san uban shi ba, sai ce Rasulullahi man abi, sai ce abuka Huzafata, Huzafatu. Hadisin Buhari ne. Waye baba na ce babanka Huzafa. Da yana ganin kamar dan gidan wane ne, nan zala ce a'a sunan babanka Huzafatu. Kai yayi kowa sanin dangane. Inda zai kuma ce Huzafa dan wa, sai ce dan wane. Huzafa dan wa, ce dan wane. To yanzu ya ishe kama ishara. Ai manzala tun da ya ɗauki tun daga Ibnu Abdullahi, ba sai da ya dangane da wa Adananu, kaka nawa hidi? 20 ko? To kamun manzon Allah ya hidi wannan, kaga wanda ya hidi irin shi? Kaga wanda ya hidi irin shi? Ko sahabbai da ake cewa dan wane dan wane, sai da a ce sun haɗu da manzon Allah wuri kaza, to daga nan sai ka jona su da manzon Allah sai a wuce gaba. Wannan ma da an zo an ce sun haɗu da manzon Allah wurin Fihiru, daga nan sai a ce ai bani Fihiru ne. Sun haɗu da manzon Allah wurin Adi, ya ce bani Abdi, bani Adi ne. Sun haɗu da manzon Allah wurin Abdu Shams, ya ce bani Abdu Shams ne. Sun haɗu da manzon Allah wurin ainihin abin bani wani, sai a ce to bani wani ne, sai a jona a wuce. Wai ma'ana duk wannan danganan na manzon Allah shi Qurayshawa suka liƙe ma. Kowa na liƙe. Kowa na ya liƙe, da an zo an zo an zo sai ku haɗu. Sai kai a kyala magana ka sai a koma maganar manzo Allah. Ai abin da alfaharin mutum ya ce kakan shi na kaza sun haɗu da manzon Allah. To da an je wurin wannan kakan sai a watsar da kai sai a koma maganar manzon Allah. Yayi kowa sanin nasbu wa gairi zalika mimma sunabayyinuhu fi mu'jizati insha Allah ta'ala. Da wani wannan dai ma abin da mala ya ce za mu bayyana shi in Allah ta'ala so manzon Allah ya san waɗannan abun duna ta'alimi. Ba wanda ya koya mashi. Duna ta'alimin ba wanda ya koya mashi. Kuma wala mudarasatin, bai je makaranta bai darasi wurin wani. Alimun bila khadin, hafizun bila darasi. Har ma malamai sukan ba mu fa'ida wannan. In Allah ta'ala ya yarda, in Allah ta'ala ya yarda, aka rubuta wannan kafa bakwai sai a wanke. Amma mai cin goro shi zai jiƙa cikin goro ya kwana. In garin Allah ya waye sai ka shanye wannan ruwan, wannan goron sai ka taɓa tala kana ci. Insha Allah za ka zama alimin bila darsin hafizin bila darsi. Eh, in Allah ya yarda, eh ƙwarai. Eh, wannan goron sai ka taɓa tala kana ta cin abinka. Eh, to amma ban sani ba ni wanda ya ba mu abun ko ka yan ma wani ko ba ka yan ma wani. Eh, goron ba shi goron, eh, wanda bai cin goro to shikenan sai haƙuri. Eh, ko dai wannan sai wannan ko da ta ɓangaren fa'ida ne. Eh, ƙwarai ko alimin bila haɗin hafizun bila darasi. Eh, alimun bila haɗin hafizun bila darasi. Eh, ai dar banan baitin 20 ne. Eh, in Allah da kafa bakwai ake rubuta shi. Sai a jika goro. Eh, kana iya yi ma yaro ba? Iya mashi. Allah ya taimake mu. A wala mudala ta kutubi man taqaddama, manzo Allah bai mudala'a ba ga dattawan da suka gabata. Bai taba buɗe warka ta attaura ba ko Linjila. Wala julus ila ulama'ihim. Bai taba zama gaban wurin wani malami daga cikin malaman su ba. Bal nabiyyun ummiyyun lam yu'rab bi shay'in min zalik hatta sharaha Allahu sadara. Annabi ne sallallahu alaihi wasallam ummiyu, bai rubutu bai karatu. Ba bai san rubutu bai san karatu ba, bai rubutu bai karatu. Ka fassara shi da bai rubutu bai karatu. Ba ka ce bai san rubutu bai san karatu ba, a'a. Bai rubutu bai karatu. Lam yurab bi shay'in min zalik.
Ba a san shi da ɗaya daga cikin waɗannan ababa ba. Bai taɓa zuwa wurin wani malami ba, bai taɓa zuwa wurin wani ba, hatta sharaha Allahu sadrahu, har sai da Allah ta'ala ya wanke ƙirjin manzo Allah. Alam nashrah laka sadrak, haka Allah ya ce ma alam nashrah laka sadrak. Ai kama Allah ya ce ya Rasulullahi, mu muka wanke ma ƙirjinka, mu ne nan. Istifhami ne amma litahqiq, istifhami ne amma litahqiq, mu ne muka yi maka ya Rasulullahi. To in banda manzon Allah, ka taba jin wani annabi ko wani mursali ko wani muqarrabi ga Allah wanda Allah ya ce alam nashrah laka? In banda ma'aiki shi kadai ne Allah ya ce alam nashrah laka sadrak, in banda shi babu wani. Duk da su ma Allah ne ya kwarara masu, amma ba irin kwararawa manzon Allah ba. Da haka shi manzon Allah shine tekun duniya. Sai yasa shi yake cewa alim ma alal baharil muhidi wa tatruka sawaqi la tajdi zama liman shaka wa ani habiballahi ba habibahu ainihin Abul Qasim al hadi liman qad tanassaka. Yace ya ku jama'a, alim ma ku zo mu sauka alal baharil muhidi, ga baharul muhit. Abin da ke baharul muhit, baharul ahmar, wannan ainihin a tekun duniya. In kai tahiya, kai tahiya, ka kwale gida, ka kwale garuruwan duniya, me zaka iske? Wannan ruwan kana da ka san iyakar shi? To shine ya kewaye duniya gaba ɗaya, baharul muhit kenan. To mazala shine baharul muhit, kowa nan ya kwaso. Wani sai ya tai da tanki ya ɗebo, wani ya tai da jarka ya ɗebo, wani ya tai da ƙwarya ya ɗebo, wani ya tai da gwangwani ya ɗebo, wani ma cikin ƙwanƙwala. To kowa da inda ya ɗebo, gwargwadon da ka ɗebo, gwargwadon abin da ka samu, gwargwadon komai nan wurin manzo Allah ka same shi, gwargwadon abin da ka ɗebo, gwargwadon abin da ka samu. Dan haka wa abana amrahu, Allah ta'ala ya bayyana al'amarin manzon Allah. Allah ya shelan manzon Allah, shi ya bayyana manzon Allah. Warfa'na laka zikraka. Ya in banda Allah da ya daga ambatan manzon Allah, mu nan da ke Afirka ai ba mu sanin ma manzon Allah ya zo. To amma da yake Allah ya ce wa rafa'ana laka zikrak, za mu daga ambatanka ko ina sai an san ka ya Rasulullahi. Yasa duk inda ake rayuwa an san manzon Allah, duk inda ake rayuwa an san manzon Allah. In dai mutane ke rayuwa wurin, kai ba ma mutane ba, dama shi mutum da aljani su mu ne lalatattu, amma banda mutum banda aljani, duk halitta da ka sani ta sallama ma manzon Allah. Daga mutum sai aljani mu ne kangararru, amma duk inda ake rayuwa an san waye ya matsayin Rasulullahi. To abana amrahu wa allamahu, Allah ta'ala ya sanar da manzon Allah ilimi. Wa allamaka ma lam takun ta'lam wa kana fadlullahi alayka azima. Wa aqra'ahu, kuma Allah ta'ala ya karantar da manzon Allah. Sanu quri'uka, Jibril ya karantar da shi. Idan ka gane malamin manzon Allah, Allah wa allamaka ma lam takun ta'lam, wa ya sanar da shi, wa ya karanta mai Qur'anin? To Allah. Shi Jibrilu dan aiki ne. Lamu zalika bil mubala'a. Malam ce to za a san wannan ta hanyar mudala'a, kadiba can, kadiba can, kadiba can, za ka gane abin da malam ya faɗi gaskiya ne. Wal basi an halihi, kuma zaka bincike akan halin manzo Allah, za ka san haka ne daruratan, ba ma kai tunani ba, bila sinkin, biduna sinkin, ba ma tare da kai wani tunani ba, daruratan kawai zaka iya sanin cewa eh haka manzon Allah yake. Ba wai ma ilimin, ba ilmun nazariyun ba ne ba, a'a, daruratan ne kawai. An ce daruratan, wai abin da in an tambaye ka komai da numfashi zaka sai ka ba da ansa. Malami me ke sunanka? Sai ka ce wani. Ka taɓa ganin mutum da aka ce wace sunanka, kace to ni ah tauha tauha ke wani, amma sunana ta sai a jasi ce to wannan bai da hankali. A inda da kai hankali ai ba sai ka ce wani ya taimaka ma ba a gaya masu ba. To daruratan kenan. Wa bil burhanil qati'i, kuma dalili yankakke ala nubuwatihi, akan annabtan manzo Allah, shi kuma nazran, ta hanyar tsokaci. Shi kuma da ka tsaya ka lura za ka gano wannan annabin gaskiya ne. Da ka tsaya zuci kwalwarka ta juya, ta juya, ta juya, kai tunani, za ka gane cewa wannan annabin gaskiya ne. Wala da wali bi sardal aqasif. Malai ce to ba mu tsawaita dai kawo kissoshi wa hadil qadaya da hukunce hukunce ɗaiɗaiku, izma jamu'uha, domin dukanta ma la ya'khuzuhu hasrun, abin da iyakan cewa ba ta iya tattara su, wala yahidu bihi hibzun jami', Tattarawa, kiyayewa wata tattara komai ba ta kewayewa da su. Wa bi hasbi aqalihi, to ka lura gwalgwadon yawan hankalin manzon Allah kanar ma'arifu sallallahu alaihi wasallam. Gwalgwadon yawan hankalinka gwalgwadon ilimin ka. To gwalgwadon hankalin manzon Allah gwalgwadon ilimin shi. To ya hankalin manzon Allah yake? Shine aqalul awwal. Shine aqalul awwal. Shine hankalin farko. To gwalgwadon wannan hankalin na farko gwalgwadon yawan ilimi. Ila sa'ir ma allamahu Allah. Kai zuwa dai sauran abin da Allah ya sanar da manzon Allah, wa atla'ahu alaihi, da abin da Allah ya yi manzon Allah tsinkaye min ilmi ma yakunu, daga ilimin abin da zai zamo nan gaba. Duk abin da za a yi nan gaba sai da Allah ya ga manzon Allah ga yadda za a yi. Wa ma kan, abin da aka yi baya sai da Allah ya ga mai an yi kaza, an yi kaza, an yi kaza, an yi kaza. Har zuwanka. Kai kuma daga zuwanka zuwa tashin kiyama za a yi kaza, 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 za a yi kaza. Wannan ya ishe ka ishara. Ɗauko irin mu'jam, in mun ce mu'jam, kamar irin su mu'jamu Tabari. Nan kusa kusa kamar irin su Jami'us Sagir. Duk hadisin da ka ji manzo Allah ce sayakunu, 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 sayakunu. To manzo Allah na baka labarin zamanin shi ba ai ba, amma wannan gaba za a yi. Ɗauko sayakunu, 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 sayakunu da za a yi. Har ma manzo Allah ya gaya ma za ku yi wasu shugabanni sayakunul umara, za ku wasu shugabanni nan gaba za su riƙa ainihin za ku ba su yarda da ku sai kun gaskata ƙaryarsu. Za su riƙa kwashe dukiyarku. A ko dai ka ajiye sayakunan ɗauki wannan ka gani. Ya kake gani yanzu? Yanzu mutum zai zo sai ya danƙar ƙarya sai ka ce gaskiya ne, sannan zai yarda da kai. Ya san ƙarya yake fa, amma in baka gaskata ƙarya shi ba, to ko sisi ba ka samu. Idan manzo Allah ya ɗau nan sai kunu sai kunu, shi yasa shi wanda ya san abin da manzo Allah ya faɗa ya kowa zama waye ba. Malami ko ƙarƙashin kanya yake rayuwa in masanin manzon Allah ne, yahi mutumin da ke America wayewa Allah. Wai wayewa ta duniya ba ana ne wai iya sa riga ba da iya magana da iya cin abinci da iya shan fanka da iya zama, a'a, wannan wayewa banza ce. Wayewa duk abin da zamani ya zo da shi ka tsaya ka kallai. Sai ka ce eh wannan manzon Allah ya haɗe shi. To ƙarshen waye yake ne? Me yasa ga wannan rikicin da ake malamai ba su rudiya? Ha? Ai dai malamai na Allah ne ba su rudiya. Duk abin da kaga ana yi yanzu ba abin da manzon Allah bai haɗe. Za su anshe shi alal ra'as wal ayn. Duk abin da kaga ana yi yanzu babu abin da manzo Allah bai yi ba. Malamai sun karanta suna gani. Kuma manzo Allah ya ce za a yi. To kai ka isa ka ture shi da addu'a ka? Sai dai kai ta addu'a don ibada ce. Ibada ce, amma baka iya ingije wannan abu. Za a yi kaza, za a yi kaza, za a yi kaza. Za a yi shugabanni za su mallaki arzikin su maida shi cikin aljihunsu. Kai kuma in baka san wannan ganin bai ka ji dan kara masa zaki. Wanda kuma ya san kaza zai ce Allah akbar, manzo Allah ya gaskiya. Shi ana zalunci yana ƙara gane darajar manzon Allah. Da wani mugun azzalimi ya zo sai shi kuma sai ya tuna darajar manzon Allah. An gane wannan ko? Yawwa, yawwa, kamar shi Ibrahim yake cewa shi da ya ji kiɗi. Ba kiɗi aikin banza ba ne ba. Shi wannan kiɗin sai ya tuna mai daɗin ambaton manzon Allah. Kiɗi ba aikin banza ba ne ba, amma shi hankalin shi ba wurin kiɗi yake ba. A'a, me kiɗi ke bayarwa? Nishaɗi. Nishaɗin sai ya zo da me? Jin daɗi. Shi kuma sai ce shi kuma nishaɗin shi da jin daɗin shi ya ambaci sayyidina Rasulullahi. Allah shi kyauta. Babu abin da manzo Allah bai gaya ba. Amma kana wa ajaibi qudratihi, da abubuwan ban mamaki na kudurar Allah, wa azimi malakutihi, da girman mulki na Ubangiji Allah da sauran abun da wannan ya kumsa. Don manzon Allah sallallahu alaihi wasallam Allah ya gaya mashi, wa qala Allah ta'ala, wannan ayan ma da Allah ya tashi sai ce wa allamaka ma lam takun ta'ala. To daidai nan wannan fikirai, wa allamaka, Allah ya sanar da kai ma lam takun ta'lamu, abunda baka sani ba. To me Allah ya gaya mashi?
Allah ya ce na gaya ma abin da baka sani ba. To in Allah ya tashi gaya ma manzon Allah abin da bai sani ba, me Allah zai rage? Da kai abin da Allah zai rage? Shi nan Allah ya ce wa Allah maka malam ma ɗin nan wa mu mamaci. Wa aure ila abdihi ma wa Allah maka ma. A lura da shi karatu, a riƙa lura da shi kana yi. Wa Allah maka ma. To wannan ma ɗin me ke bata shigar da shi ba? To wasu maganganun da kaji ana yin su, to mutum na da ƙarancin sanin wane ne manzon Allah. Amma idan mutum ya san wane ne manzon Allah gwargwadon fahimtar da Allah ya haska zuciyar shi, to manzon Allah sallallahu magana shi shiru ake sa su. Wa Allah maka ma lam takun ta'lam, sai kuma Allah ya ce wa kana fadlullahi alayka. Falalar da Allah ya maka, Allah ya ce ji girman Allah, ji girman Allah, sai ce abin da muka baka mai girma ne. In mai girma ya ce ya baka abu mai girma, ba abin da ya baka zaka ji ba, ba shi zaka ji ba. Yanzu duk irin isan mutum da kuɗin shi a duniya, in zai ma kyauta ko ta biliyan nawa ce, sai ce ga nan ka ɗan sha ruwa, ga nan an sai ruwa, ko ga nan an yi ce wani. Amma da ka diba kai ka ruɗe. Hada ko wani mutum wanda wannan bawan Allah ya ma kyauta, da ya ga abin da aka bashi sai ya tsare kubce mashi. Shi abin da aka bashi wurin shi azimin ne, amma shi wurin shi sagirun ne. Shi abin ya rena wannan abin, amma Allah azimu ya ce ya baka abu azimu. Wa innaka la'ala khuliqin azimin. Duk abin da Allah ya ce azim, abin ya girmama. Wa allamaka ma lam takun ta'lam wa kana fadlullahi. Ita kuma kana dama tana da wata ihtisasi ta musamman. Ita inda kana ta zo, to abu zai tabbata daga nan har ranar kiyama. Ba lokacin ba a ce wa sara ba, ba a ce wa amsa ba, ba a ce wa asbaha ba, ba a ce wa bata ba, ba a ce wa zalla ba, za ka ce wa kana. Ita kana abu zai dawwama ba ranar yankewa shi. An gane ko? Yasa ko wurin ta'abiri sai a ce kana Allahu wa lam yakun shay. Ba a ce sara Allahu ba, sai a ce kana Allahu. Saboda ita kana ɗin nan ba ƙaramin fi'ili ba ne ba wanda ke gwada dawwaman abu. To kana fadlullahi alayka kuma azima. To shi Imamu Al-Qari, Allah saka mai da alkhairi, ya ce to haratul uqul, to hankula ho dole su kidibe fi taqdiri fadlihi alayhi, wurin kwatanta darajar da Allah ya ma manzon Allah, dole hankali ya tashi. Ya zaka kwatanta ta? Wa harasatul alsun, kuma halusuna za su kurumta, duna wasfi, ba su iya sifantawa sifa yuhidu bi zalika, wanda za ta kewaye abin da aka gaya wa manzo Allah ko aka bashi, aw yantahi ilaihi, ko kuma sifai ma ta isa, sifai ita ma kanta ta isa wurin abin. A sai dai a hiji kawai dan aji a, amma dai sifa ina a yi abu abin da Allah ya ce ya baka, kuma wani ya sifanta yadda ya baka shi, balle baiwa irin ta manzo Allah, kuma balle Allah ya bashi, ba kai ba, ba ni ba, ba wani ba, baiwa ta Allah kuma ya ba annabin shi, ba ta sifantuwa, ba ta sifantuwa. Sallallahu alaihi wasallam. Lokaci yayi, to alhamdulillah. Wannan wurin dama ba mu taɓa kwana wannan wurin.